Wannan bidiyo ne na yadda ake registration, yadda za ka samu kuɗi da WhatsApp ɗinka ba tare da ka sa ko sisinka ba. Sau da yawa da dama mutane muna ba su shawara su shiga cikin wannan kasuwanci da ake yi da WhatsApp ake samun kuɗaɗe. Ma akwai shawarwari taƙaitattu da zan baka wanda yake so yake wannan kasuwancin na WhatsApp, musamman ga wanda yake so yake samun manya-manyan kuɗaɗe da su, to sai ya zamana ya nemi layuka aƙalla ko guda biyar ko guda bakwai haka, ka zo kai linking ɗinsu da WhatsApp. Duk wanda ka buɗe WhatsApp ɗinka, sai ka goge, ƙara buɗe wani, ka ajiye layukanka. To za ka ga kuɗaɗenka suna taruwa sosai da sosai. In kuma kana da jama'a, za ka iya linking account ma guda ɗaya. Bayan ka yi linking, ka yi inviting ɗin mutane, za ka samu alkhairi sosai da sosai da wannan website na WhatsApp. So abin da zan yi, zan shiga ainihin account ɗina, zan nuna muku abin da na samu daga kwana 3 zuwa yanzu, abin da na samu a cikin wannan website na WhatsApp kamar yadda kuke gani. Yanzu gashi zan shiga. So kamar yadda kuke gani, a yanzu haka za ku ga ina da ₦10,000, ga ta nan. Kun ga ina da ₦10,000. So a nan za ku ga ina da total earning ɗin da na yi, gashi nan za ku gan shi 187,434 da naira 14. So wannan ƙaramin kuɗi da na samu kenan da kwana 3 zuwa yau, wanda wannan total withdrawal ɗina ne. In an haɗa da wancan, kun ga yana reaching ɗin kusan 200,000. So kai tsaye ba zan cika ku da surutu ba, za mu je sabon da muka samo muku yanzu, za mu nuna muku yadda ake registration. Kai tsaye zan fito, kuma har kullum ina gaya muku, duk wanda yake bibiya na website ko ba da application, ina nuna yadda ake maida shi ya zama kamar application. Mafi yawanci duka wannan abubuwan da kuka gan su ina bidiyo a kansu, gaba ɗayan su ba su da application kamar yadda kuke gani. So kai tsaye wannan za mu shiga, gashi nan duka na rubuta musu kin update. So zan shigi wannan, shine sabon. To kun gan shi, ba ni da ko ₦5, saboda me? Ina so in nuna muku irin alkhairin da ake samu. Sannan kana da mutane, duk wanda kai gayyata zaka samu 1,500. Ya danganta in ka kawo, wani lokacin ba za su baka kuɗin a lokacin ba, sai ka gama haɗo wasu adadin mutane daga kan mutum 10, biyar, ya danganta da iya adadin kuɗin da zaka samu. Daga kan 2,600 zuwa 50,000 suke bayarwa a referral a kullum. So kai tsaye za mu shiga mu nuna muku yadda za ku yi registration da wannan website. Amma yanzu ina da account akan wannan, zan yi log out. So zan yi log out in nuna muku yadda ake registration. Kai tsaye za mu taɓa a wannan wajen registration ɗin nan. So babban abin da za ku yi shine, in za ku yi registration, wannan gurin za ku sa email ɗinku. Har kullum da Allah muna so masu bibiyan mu su kasance wannan abubuwan sun riga sun haddace su. So sai wannan na biyu, za ka sa password ɗinka. Nan gurin za ka maimaita abin da ka saka a na farkon, shi za ka saka a nan. So bayan ka danna wannan, menene abin da za ka yi shine sai ka taɓa wannan gurin, wannan circle ɗin, gashi nan kamar yadda kuke gani, sai ka taɓa shi. So za mu taɓa shi kamar yadda kuke gani. Bayan ka taɓa shi, zai yi searching, zai sa success ɗin nan. Bayan ya sa success, sai ka zo ka danna wannan wajen sign up ɗin nan. Bayan ka danna sign up, menene za ka yi shine zai shigar da kai direct automatic ya login. So kai tsaye abin da za mu yi, za mu yi login ɗin account ɗinmu. Kai tsaye yanzu gashi mun riga da mun yi login ɗin account ɗinmu. Yanzu zan muku cikakken bayani da yadda tsare-tsaren wannan website suke tafiya. So idan ka yi registration da wanda na kawo a baya, wannan sai ka canza email, saboda kusan dukkansu a haɗe yake. So in ka haɗa guda biyu zuwa uku duka, insha Allah za mu zo mu kawo muku daban-daban, wanda duk wanda zaka buɗe sai dai ka buɗe shi da email daban, sannan phone number zaka iya sa ko wace, sannan zaka iya kuma sa kamar yadda na gaya muku, zaka iya neman layuka ka yi. Sannan a waya ɗaya kana iya buɗe WhatsApp ko guda nawa ne, zaka iya multiple account ko da baka goge WhatsApp account ɗinka ba. So babban abin da ake da buƙata a wannan website, ya zamana cewa ka dai yi linking number ka. Zaka iya siyan sabon layi kai linking da shi, saboda wani lokacin suna banning ɗin WhatsApp. So amma ka sa sabon layi, ko da sun yi banning, mutum baya wuce awa 2 zuwa 3 sun dawo da shi, ka je ka ƙara yin login. So abin da zaka yi shine, idan zaka yi invite ɗin mutane, zaka danna wajen inda aka rubuta invite ɗin nan kamar yadda kuke gani, za mu taɓa shi. So idan muka taɓa shi, ga wani guri da aka rubuta, kun gani a nan suka ce duk wanda kai invite zaka samu 15. So za mu taɓa wannan gurin da aka rubuta invite friend, sai mu danna shi kamar yadda kuke gani. Bayan mun danna, ga inda suka ce za mu kwafi link ɗinmu. Wannan link ɗin, duk wanda yake so ya same shi domin yin registration, zai duba ƙasan bidiyon nan, zai ga yatsu sun nuna ƙasa. In ya danna, zai ga link ɗin da kuma na group ɗinmu wanda zai shiga yake samun update akai akai.
Sannan kuma za ka iya samun shi a comment section na wannan bidiyo namu. Sannan da Allah a rinƙa mana subscribing ɗin YouTube ɗinmu, domin hakan ne yake ba mu ƙwarin gwiwa. Duk wani abu da muka ga za a samu alkhairi da shi, muke ƙoƙarin mu ga mun kawo muku shi. Sannan a danna mana liking, hakan ma yana ba mu ƙwarin gwiwa. Kai tsaye bayan ka yi inviting ɗin mutum, za ta yi lokacin da ka yi inviting ɗin mutum, in dai bai linking WhatsApp ɗinsa ba, ba su baka komai ba. Kuma idan ya yi linking ɗin WhatsApp ɗinsa a 24 hours, sun fi bada manya-manyan kuɗaɗe. To kai tsaye abin da za mu yi nan, mun gama da wajen inviting. So za mu zo mu dawo muhimmin abin da za ka samu kuɗi da shi bayan wannan. So abin da za ka yi shine, su kun ga duka ce daga kan WhatsApp guda ɗaya har zuwa WhatsApp 25 zai ke baka 2,600 a kullum, 2,600. Wanda a nan farko kuma suka ce invite ɗin nan daga kan mutum biyar, 30, 50, 100, in ka kawo mutum 500, 50,000. So kun ga wannan ba ƙaramar dama ba ne. Gashi nan kamar yadda kuke gani a rubuce: mutum biyar 1,800, mutum 30 dubu, gashi nan ina tunanin 5,300, mutum 50 9,000, a nan mutum 100 15,000. So wannan bai da wani wahala fa. So abin da za mu yi shine za mu danna wajen start ɗin nan kamar yadda kuke gani, start ɗin nan, wannan na nan ƙasan nan. So za mu danna shi. So in muka danna shi kamar haka, za mu jira. So bayan ya nuna maka wannan guri, kana da damar da zaka zaɓi wannan option ɗin, kana da damar da zaka zaɓi wannan, amma dai ka zaɓi linking with phone number ɗin nan. Linking with phone number ɗin nan shine yafi matuƙar amfani. So kai tsaye sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna shi, ga wani guri da ake rubuta number waya, wannan gurin. So wannan gurin da ake rubuta number waya, a nan zaka sa number waya. Ka kula kada ka sa ziron farko. Kana gama sa ta, sai ka danna inda aka rubuta get key ɗin nan. Kana danna get key ɗin nan, za su baka wani code a wannan gurin kamar da kuke gani a wannan gurin. A nan gurin za su iya baka takwas takwas a jere, guda guda takwas. Za kuma su iya baka ko ta number daban, amma dai sun fi bada takwas takwas. So bayan sun baka, za su turo ma notification ta labulen wayanka, ko kuma su ce dole sai in ba su turo ma ba, dole sai ka je ka shiga WhatsApp ɗinka. So babban muhimmin abin da nake so in nuna muku, in ka shiga WhatsApp, yanzu zan nuna muku domin wasu ba sa ganewa. Kai tsaye za mu je mu shiga WhatsApp ɗinmu kamar yadda kuke gani. Kai tsaye yanzu za mu shiga WhatsApp ɗinmu. Bayan mun shiga WhatsApp ɗinmu, babban abin da mutane ya kamata su gane, idan ka shigo WhatsApp ɗinka, sai ka taɓa wannan layuka guda uku, ga su nan a nan sama, ga su nan na rufe su. So yana da kyau ku gan su, ga su nan zan nuna su. Wannan ɗigo-ɗigo guda uku nan, gashi nan, ba na so in rufe shi. So ga nan dai na kuma rufe shi, ba na so in rufe shi. Wannan ɗigo-ɗigo guda uku, sai ka taɓa su. So bayan ka taɓa su kamar haka, zai nuno maka option guda guda biyar, ga su nan kamar yadda kuke gani: new group. Da wanda zaka taɓa wannan shine na uku, inda aka rubuta linking device ɗin nan kamar yadda kuke gani. Wannan linking device ɗin nan shi zaka taɓa. To za mu taɓa shi kamar yadda kuke gani. To bayan ka taɓa shi, zaka taɓa wannan gurin a ƙasa, gashi nan, hello again, linking device ɗin nan. So za mu taɓa shi. So bayan ka danna shi, za su ce maka using data, gashi nan kamar yadda kuke gani. So ba da data ta ba nake aiki, da data ta nake aiki. Kai tsaye dai zan taɓa, amma kai idan ba connecting ɗin wifi kai ba, ba za su nuna maka haka ba. Amma ni na yi connecting ne, saboda haka zan danna. So bayan na danna, za su ce in sa thumbprint ɗina, gashi na riga na saka. So bayan na saka, ku kula a nan ƙasa, ba lallai ne yanda suka nuna mun ba ku su nuna muku. So in dai wayarka ba password, ba za su nuna maka. Sai ka danna a wannan linking with phone number ɗin nan. Kuna taɓa shi, sai fa kun shiga nan ba kun yi linking, za su iya biyan ku kuɗi. So sannan kana da mutane ma masu kallon viewers naka sosai, zaka ke samun kuɗi sosai da sosai. Gashi kai tsaye mun danna. Wannan takwas takwas da suka baka, a wannan gurin zaka zo ka saka su. So wannan gurin zaka zo ka saka su. Kana saka su, zai yi automatic, zai linking da wancan website. Bayan ya gama linking da wannan website, kawai abin da zaka yi, zaka dawo ka ga abun ka ya dawo maka ya success. Kai tsaye yanzu zan shiga da already ni na riga na yi, zan shiga kan account ɗina. So amma okay, akwai number waya na wanda bana so mutane su gani, kuma YouTube ɗina ma za su iya bani issue, saboda haka ba sai na nuna ba. Amma dai kai tsaye idan ka yi linking, nan gurin zaka zo ka duba a account ɗinka, list, kun ga gurin. So nan zaka zo ka taɓa. Sannan sai ɓangaren withdrawal. Wannan idan kana so ka yi withdraw, wannan gurin zaka taɓa, wannan cash out ɗin. So za mu danna shi kamar yadda kun ga yanzu account ɗinmu babu ko sisi.
Insha Allah gobe da daddare za mu yi muku, ko kuma jibi za mu yi muku bidiyon yadda ake withdrawal, za ku ga abin da muka samu. Sannan idan kai sabo ne, ba kai na baya ba da na yi bayani a kansa, ka je kai ƙoƙari, za ka samu bidiyon a ƙasan wannan bidiyon da na yi. Ka duba, za ka ga wancan tsohon bidiyo na da na yi akan wannan website ɗin. Abin da za ka yi shine za ka duba a nan, za ka ga minimum withdrawal suka ce 4,400, sai na biyunsa 6,300, sai na ukunsa 10,200. To bayan wannan, ba fa iya shine minimum withdrawal ba, a'a. Idan kana so ka withdrawal ɗin kuɗi da yawa, sai ka zo ka taɓa wannan gurin kamar yadda kuke gani. Ga na guri da aka ce withdrawal all. Wannan withdrawal all ɗin nan shi za ku danna kamar yadda kuke gani. Idan da muna da kuɗi za mu danna shi. A nan kun gani suka ce minimum bai kai ba. So withdrawal all ɗin nan shi ya kai 15,000 ne ake danna withdrawal all ɗin nan. Daga kan 13,000 kai, inda ya haura 10,200 nan za ka iya sa all. Amma inda 200 nan ne za ka iya withdrawal ɗin kayanka, za su yi maka charges ɗin 200. Idan ya wuce wannan guda ukun da kuke gani, 4,400, 6,300, 10,200, duk withdrawal ɗin da za ka yi in dai all ne ba sa charges, amma yana ɗan daɗewa. Amma idan wannan guda ukun ɗaya daga ciki za ka yi withdrawal, baya wuce 5 minute kuɗinka ya shiga account ɗinka. Bayan ka sa amount ɗin da za ka yi withdrawal, za ka zo nan ƙasa kamar yadda kuke gani. Za ka zo nan ƙasa sai ka yi selecting ɗin bankin ka kamar yadda kuke gani. So za ka yi selecting ɗin bankin ka. So ku kula. Sannan gurin da za ka shiga ka sa account number ka shine wannan gurin kamar yadda kuke gani, inda aka sa add new card. Idan ka shiga kamar yadda kuke gani, zan nuna muku, sai ka shiga ka taɓa kamar haka. So gashi za mu taɓa. So a nan gurin za ka yi selecting ɗin bankin ka a nan gurin, nan kuma za ka sa account number ka, nan kuma ka sa sunanka da na mahaifinka wanda ke cikin bankin. Kana gamawa sai ka taɓa wannan gurin da kuke gani inda aka rubuta confirm ɗin nan. Kana danna confirm zai zo maka ya tsaya kamar yadda nawa ya tsaya. Abun babu wani wahala. Sannan kana da mutane, ka gayyatar mutane, domin ana samun kuɗaɗe da mutane kamar yadda ne muku a baya. Da Allah ku rinƙa danna mana alamar subscribing, sannan a danna mana like, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Hakan ne yake bada dama da zaran an sa update zaka ga ya kalla, ka kalla a notification ɗin wayarka. Ko da yaushe muna muku fatan alkhairi, ku ci gaba da bibiyar channel namu. Insha Allah dukkan wani update da muka za a amfana da shi, za mu yi ƙoƙari mu kawo muku shi. Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a baki ɗaya.